Mun yi makonnin da ya wuce mun ɗauko karatu wannan da muka yi magana game da haƙƙin makautaka, wannan da Allah ya mana wasiya. Farko a cikin suratun Nisa aya 36, kamar da muka yi magana, Allah ya ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Mun ɗauko bayani da yake Allah ya yi mana magana game da makautaka, hakkin makautaka. Farko kamin Allah ya nuna mana hakkin junanmu na makautaka, sai ka fara kawo hakkin shi. Hakkin shi shine farko. Shi sa sai ya soma da wa'budullah wala tushriku bihi shay'a, kamar yadda muka yi bayani da ya wuce. Bautata ma Allah, kada ku haɗa shi da komai, ku haɗa shi da turu, ka ku haɗa shi da laya ko guru ko wani zobin da wani ya ba ku kusa ko wani malam mai gobe da nisa. Allah ce kada ku haɗa shi da kowa. Bayan haka Allah ce hakkin shi kenan. Kamar da muka yi magana muka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tambayi Ma'az. Ma'az ya ce a lokacin da shi da Annabi suka hau kan abin hawa, ya ce, ya Ma'az, ka san hakkin bayi akan Allah da hakkin Allah akan bayi? Ya ce Allah da manzo shi suka sani. Ya ce hakkin bayi Allah akan bayi kada su haɗa shi da komai, hakkin Allah kuma hakkin bayi kuma akan Allah kada ya yi ma wanda bai haɗa shi da komai ba azaba. Bayan haka sai muka yi magana bisa kan biyayyen iyaye, hakkin iyaye da Allah. Kowane lokaci Allah idan ya gwada hakkinsa to na iyaye yake bi da shi. To sai ya ce kuma hakkin iyaye, mu ba iyayenmu hakki, domin saboda irin wahalan da jigilan da suka yi na haihuwanmu, wahanan ala wahanin, irin wahalan da suka ɗauki da ɗawainiyan da suka yi tare da mu. Saboda shi wanda ke son ya samu yardan Allah to ya yi ƙoƙari ya samu yardan iyayen shi. Idan iyayenka suka yarda da kai to shi kenan Allah kuma ya yarda da kai, kamar da Annabi ce ridallah fi ridal walidain, sakhtillah fi sakhtil walidain. Sai muka zo muka yi magana game da zilkurba, shine bayan hakkin iyayenmu sai kuma kannin iyaye da yayyo iyaye da dangi dai waɗanda suke dangantakanku na jini, su ma suna da hakki a bisa kanku. Mun yi magana kan wannan karatunmu da ya wuce. Kada iyaye mu zauna domin saboda Allah ya yi ma ‘ya'yanmu bodi, ka ɓata kanwanka ko kaninki ko yayanki ko wani ɗan uwanki saboda shi kada ya ci, saboda shi ƙarshe ma wani ma sai an sa maimaita sa'annan a samu kan yaran, saboda ya zama ke kawai ne kika kankame ko ina ki ci ke kaɗai. To ina daɗin abin da aka samu? Albarka ne, ya'ya sun yi albarka ki ci, yan uwaye kuma su ci kullum, sai a yi ta sa albarka. In dai ashe kanni iyaye da yayyun iyaye suna da hakki, akwai hakkin iyayen junansu kansu, ashe ya kamata mu iyaye ne za mu nuna ma ‘ya'yanmu yan dangantaka mu da irin yadda ya kamata yau da zumuntaka zumunci ya kare. To Allah yana nuna mana haƙƙi wanda mun yi magana dai da yawa wanda ya wuce, ban so na nana tashi. Bayan wannan sai Allah ce wal yatama. Bayan haka Allah ya ce da kuma bayan haƙƙin abin nan makusanta, sai kuma haƙƙin maraya. Allah bai yi wasa da maraya ba.
Allah ko ya girmama matsayin maraya domin saboda maraici ba daɗi. Isa Allah ya ce hakki ne a kula da maraya, hakki ne a ɗaukaka maraya, hakki ne a ba maraya kula, hakki ne a tallafa ma maraya. Idan kuna cikin dangi aka mutu aka bar muku ‘ya'ya, mu yi ƙoƙari hakkinsu mu ɗauke. Da yawa mun fi son, da yawa an fi son a ɗauki waɗanda suke marayun da yake akwai mai yawa, an mutu an bar kuɗi, shi sa ana waso so yadda za a yi waɗanda za su karɓi, domin saboda me yasa wanda zai rikan nan rabon wannan yaro hannun shi ne zai je ya yi ta juyawa da sauransu. To wanga kuwa ai babban kaya ne. Amma marayan da kuma za a mutu a bar shi, uban bai da komi, dama shi ba kowa ba ne cikin dangi, to sai ya zamo dangin matan su ne za su aza wannan fama da hidima, ba ma san suna nan ba. Wanga babban kuskure ne, hakki ne ma dangi. To in ma ba dangi, hakki ne musulmi ma Allah ya tambaye mu marayun da suke kewaye da mu. Saboda shi ake kwadaita mana kullum mu ciyar da marayu, mu tallafa ma marayu, mu taimaka ma marayu. Har Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi mana a cikin hadisinsa mai girma, ya ce wai ana wa qafilil yatim fil janna, ya ce ni da mai renin maraya tare muke a cikin aljanna. Ya ce hakaza, sai ya yi hannuwan shi biyu sababa wal wasta, ya doki ya nuna, ya ce haka muke a cikin aljanna, kamar dai ki doki hannunki biyu ki nuna ki raba biyu haka, haka muke, haka muke ni da wacce. To haka ne annabi ce haka muke ni da wanda ke renon maraya, mai tausaya ma maraya, mai tallafa ma maraya, haka muke. Domin me? Allah da kanshi ya ba maraya haƙƙi. Shi sa Allah ya ma yayi kashe ni, ya yi ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam magana cikin Alkur'ani, ya ce fa ammal yatima fala takhar, ya ce kaga maraya kakkarin jaye shi, kakkar tuci maraya, ka a walakanta maraya. Amma yau yan waye mu duba ya marayunmu suke, ya marayun gidanmu suke, ya makwautan marayunmu suke, ya 'yan unguwa suna ci mai kyau, su sha mai kyau, su je makaranta mai kyau, su sa kaya mai kyau, sai a samu ga wani maraya shi na ci ma ya gagari shi da uwarsa, ballantana a ce za kai shi makaranta mai kyau ko. To wanga ko haƙƙi ne ya kamata mu roki Allah, Allah ya taimake mu mu iya mu bayar wannan haƙƙi. Allah ce wal masakin, haka kuma haƙƙi na talakawa yana bisa kanmu. Haƙƙin talakawa, idan kana cikin danginka Allah ya baka arziki, to ya kamata ka kula da waɗanda ba su da shi. Allah na iya ɗaukan arzikin mutum, mutanen ya ake kira mutum 10, 20 na cikin family ma ya sa hannunka, domin kai ka zama boss ko ke ki zama boss, ki zama wanda za ki ta kula da kuma a kuma kara miki daraja, a ɗaukaka ki kuma ɗaukaka ne. Isa wanda ita ta samu Allah ya bata, ta tausaya ma wanda ba ta da shi. To wanda ma ba cikin danginka ba ne, ka ga abin nan miskin talaka ma ya kamata a bashi, hakki ne a ba talaka. An kama aka ce wane ne talaka? Talaka ne wanda ya tashi bai da abinci. Wasu malama suka ce a wanda ya tashi ya samu gane abinci yau, amma bai san gobe wani ciki ne zai ci ba, bai san wanda zai ci gobe ba. Ya samu na yau ya ci, amma gobe ya zai iya, shi ake ce ma shi ma talaka ne. Shi sa ba a so mai hanawa. Shi sa Allah ya ce kiyama ko wanda za su shiga wuta, domin mai aya da ya magana cikin suratul ma'un ya ce ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fa dhalika alladhi yad'u al-yatim, shi ce wala yahuddu ala ta'amil miskin. Kun ga Allah ya kawo yatim na sai kawo miskini na ke bi. Haka kuma cikin wannan sura ya ce shin kaga wanda ke karyata ma ranar tashin kiyama? To shine mai tunkuɗe maraya, bai ba maraya hakinsa, kuma bai kwaɗaita ciyar da talaka.
Bai kwaɗaita. Wani na nan shi bai da shi ya bayar, gashi an tausaya mata za bayi, kina baya kina tsuka, baki santa ba ne, ai da kun santa da ba ku ji tausanta ba, ai ba ta tausayin kanta, ai kaza kaza kaza, ai kaza. Ke kuma da kin bata kina da lada, ke baki bata ba kuma baki wani za a bata ba, ku ƙyale ta, na ruwanki da halinta. Taimako daban, halin mutum daban. Taimako daban, hali daban. Kana taimaka ma mutum don Allah ya ce mu bashi, taimaka mata don Allah ya ce ki bata. In kika ba mutum wai don saboda shi ya kyautata miki, to kin yi banza. Eh, kin yi banza, don mutum butulu ne. Haka Allah ma, Allah da kanshi da ya halicce mu, mutum ya butulce mai, balle mutum. Allah mutum ya butulce mai. Shi yasa Allah ya ce innal insana li rabbihi lakanud, ya ce lalle mutum mai butulce ga umma uban mai butulce ma ubangijinsa ne. Mutum butulu ne. Kika bata yau ta ci ta sani, gobe ma baki bata ba kan baki taba bata ba. Haka ne kamar yadda mutum yake da ubangijin shi. In kai lafiya yau kwanci hankali, amma idan baka da lafiya shikenan shakuwa ya tashi kamar baka taba lafiya ba. Ya kamata kowa ya ji. Kina sayewa ana samun kowa ya shiru, kowa bai san ji abin da ke riba da ke ci ba, amma to in kasuwa ya mutu ya kamata kowa ya sani. Haka ne in mijinki yana baki ci da sha shiru, amma lokacin da kila aiki ya bata, lamari ya komo hannunki, ya kamata kowa ya ji. Haka mutum yake. Wallahi shi kwanan gama nike fama kuɗin daki, na ce yaran ga aka bi ina ya ka fita ina, in aka je kuɗin makaranta, kuɗin aje ina, wallahi auren gade yanzu. Amma lokacin da yana zuwa yana kawowa, a tamfofi na shigowa, kayan tsire ana zuwa kowane lokaci, nama na shigowa da poltin bagi, shuru, wani ma bai sani ba, ba son wani ya sani ma, ballantana ya zo. To in dai mutum ya butulce ma ubangijinsa, ina ga mutum da dan uwan shi. Shi saka mu zamo masu hana yi. In kina anguwa ko kina wuri, yar uwarki bata da shi, kika ga wanda za ta taimaka, wallahi nuna ta wacce na ga alaman wallahi tana da bata da shi, domin akwai wasu mutanen nan Allah ya san su ba su da shi, amma suna kunyan tambaya. Kamar da Allah ce la yas'aluna nasa ilhafa, ba sa tambayan mutane kwata-kwata, suna iya riƙe kansu. Kuma wani ba girman kai ba ne, yana kunya, yana mai ƙarfi ya zo ya tambaya kamar ku bani. Bai yi, amma da lura, wai wa lura wa ganewa. In kika lura za ki gane kamar wacce tana jin jiki. Wata ne girman kai ne inda da tambaya ne, amma wata kuma kunya ne yana mata nauyi, ya za ta yi ta tambaya. Isa mu taimaka musu, haka Allah ya